لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Dubun dubata godiya sun tabbatar wa sarkin sarakuna, mamallakin mamallaka, miliyoyin salatai sun tabbatar wa shugaban shugabanni, malamin malamai, tare da iyalan gidansa da almajiransa da kuma almajiran almajiransa. Bayan haka, godiya mai yawa ga Allah Maɗaukin Sarki da ya haɗa mu wannan ɗan lokaci takaitacce mai albarka, wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka insha Allah, masallacin Annuru da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ba don komai ba sai don mu ɗan tsokaci, sai dai mu ce tsokaci, ɗan tsokaci ne kaɗan abin da ya shafi wani babban gogon malami wanda iya wannan yanki na ƙasar Hausa da ake cewa to ba taɓa wani malami da ya ba da gudunmawa irin gudunmawa da wannan malamin ya bayar ba, abin da ya shafi addini da gyara sunna da gyara ɗabi'u na mutane da gyara musu hankalinsu da kawo zaman lafiya da abubuwa da yawa, har abin da shafi sana'o'i da makamantansu. So iya abin da tarihin ƙasa Hausa ya sani, ba taɓa samun irin wannan gwarzon mutum ba. Bisa al'ada wannan ita ce lecture ta farko da ya kamata a ce na gabatar a wannan masallaci. Bisa ga al'ada kusan na azawa kaina wannan cewa duk inda zan je in fara lecture ta farko za a yi ta ne kan Shehu Uthman ibn Fodio. Kawai dai ya danganci me za a fi ba ƙarfi a lecture. So amma iko Allah sai ya zan an yi lecture har guda biyu nan, kusan wannan ce ta uku. To kuma sai yanzu za a yi magana kan Shehu Usman dan Fodiyo. Na san mun yi lecture ta farko abin da ya shafi gudunmuwan malaman musulunci game da ilmomin kimiyya da fasaha. Lecture da muka yi a nan wanda an yi tsokaci irin su Ibn Sina da makamantansu, Avicenna, su Averroes da makamantansu, wanda har muka yi tsokaci mai ban mamaki na cewa za ka fahimci ashe ga tarihi an taɓa wasu shekaru 500 kusan duk wani scientist da za ka ɗaga a duniya malamin musulunci ne, wato sai dai baka san tarihinsa ba ne. Sannan bayan wannan akwai lecture da muka yi kan wato Big Bang Theory a cikin Alƙur'ani da kuma alaƙar shi da tashin ƙiyama. Lake wannan lecture ce ta ɗan fi alaƙa da science haka dai da sauransu. Iyaka dai an ɗan yi ƙoƙarin yadda za a kusanto da ita ga hankula. So wannan ita ce lecture mu ta uku, wadda ita kanta an taɓa saka lokaci, Allah ne bai nufa ba. ‘Yan uwa har ma sun zo, to yanayi ne bai ba suwa ba a wancan lokaci. Ina ba ‘yan uwa haƙuri, Allah bai nufa ba a lokacin, kuma sai wannan lokaci. Almuhim, wato tsokaci kan Shehu Usman dan Fodiyo ko yaushe na kan faɗa, wani mahadi ne mai dogon zamani, wani teku ce mashiya gaba. Labari ne mai tsawo sosai, saboda duk gabar da ka ɗauka, kamar yadda Larabawa suke cewa ne wai wal hadithu zu shujun hadithun mutasha'ib, wato labari ne mai rassa da yawa. Duk reshen da ka ɗauka kuma sai ka yi ta tafiya, akwai abubuwa da yawa da suka ke shafi wannan. Da za ka yi tsokaci abin da shafi iya rayuwarsa kawai ta neman karatunsa, za a ga wannan labari ne mai tsawo. Haka abin da ya shafi a jihadinsa, to nan ne ma babban aiki yake. Jihadinsa kaɗai, to wannan wani babban aiki ne, saboda kana buƙatar ka san ya ma yanayin ƙasa Hausa yake a wannan lokaci. To ai ma bayanin yadda ƙasar Hausa take shekara 200 da suka wuce. So wanda shi kanshi wani aiki ne mai zaman kanshi.
Wanda kuma ba za ka iya fahimtar aikin da ya yi ba sai ka sa hakikanin yayi ƙasar Hausa take a lokacinsa da kuma gwagwarmaya da ya yi, wanda ba wai ta shekara ɗaya bace, shekara biyu, ba abu ba ne da ɗan a yi haka a yi haka shi ke da an gama. Akwai wahalhalu fiye da duk yadda mutum yake tunani, abu ne sai wanda ya gani. To irin wannan kawai dai sai a ɗan ɗauki wasu points haka kawai a ɗan ishara a kai, ɗan uwa su amfana, wanda suke masu bincike sun je su yi bincike. Bai kamata a ce mu san komai game da waɗanda iyayen namu ba. Yana cikin matsalolin da muke da Afirka, kusan ba mu san tarihin magabatanmu ba, ba mu kula da tarihi. To musamman a wannan ƙasa yana cikin matsalolin da muke da. An faɗi wannan shekaru masu yawa cewa ba mu kula da tarihi na ƙasarmu. Shehu Usman ɗan Fodiyo tsakanin wato shekara 270 da suka wuce zuwa shekara 207, ɗan wannan tsakanin 207 zuwa 270, wannan tsakanin aka yi wannan bawan Allah. Saboda an haife shi ne shekara ta alif da ɗari biyar da ɗari bakwai da hamsin da huɗu, 1754. To kaga shekara 270 da suka wuce kenan. So duk ayyukan da ya yi a waɗannan shekaru ne su tsakanin shekara 63 da ya yi a rayuwarsa, ko 20 da wannan shekaru 63, sai ka ɗabi shekara 20 daga ciki, saboda ya fara da'awarsa ne da ɗan shekara 20. To sai ka ce ya shekara nawa kenan? 42 yana wannan aiki, ta mataki da malami mai wa'azi har ya zo malami mai da'awa, har abin ya buɗu ya zan babba, har abin baya haɗa shi da sarakuna na ƙasar Hausa, har abin ya koma jihadi, har abin ya zo aka kafa daula. An kafa daula shi ba akwai rigingimu na cikin gida, akwai na waje. Sannan har aka zo kuma ana shimfiɗa abubuwa da yawa na cigaban mutane, kamfuna da yawa mutane aiki da sauransu. To duka da cikin wannan shekaru 40 da nawa uku ya yi wannan. Shehu Usman ɗan Fodiyo sunansa wato Abu Muhammad Uthman ibn Muhammad ibn Uthman ibn Salih ibn Harun ibn Muhammad Gordo ibn Jabbo ibn Muhammad Sambo ibn Masiran ibn Ayyub ibn Buba Baba ibn Musa Jakollo. Wanda kaga wannan sunan nashi ba sai an gaya ba, daga ji dai ka san wannan Bafulatani ne. Daga ji an ce Gordo shine sunan Fulatanci na farko da zuwa sunansa. Gordo suna nufin mutum wanda yake a raye, ba wanda yake a mace ba. Gordo daga godam suke samo shi. Godam shine rayuwa. Haka Jabbo, zaka ji Jabbo. Jabbo shi kuma mutum na biyar a jerin 'ya'ya maza ko 'ya'ya mata, amma normally 'ya'ya maza suke amfani da shi, sai ce mutum Jabbo. Haka zaka ga irin Sambo. Sambo shi wannan daga sani ne, san da bo. Kamar da kasalawa suna cewa thani, thani shine biyu ko? To sukan ce su san bo, ɗa wanda yake namiji, ɗa na biyu a jerin 'ya'ya maza. Haka shi ne Sambo. Kaga idan namiji ne, idan na farko ne sai a ce mishi Dikko. Idan na uku ne sai a ce mishi Yau. Da haka haka suke, Dikko, Sambo, Yau, haka suke. Haka Jakollo, kakansu kenan na goma, shi kuma ma'anarsa da Fulatanci shi ne matashi wanda yake mai ƙarfi, mai manya-manyan gaɓoɓi. Suka yi jam'insa su ce Jakolɓe. Almuhim, daga jin wannan suna kasan da wannan Fulatani ne, ba sai ma dogon wani tsokaci ba. Shi wannan kakansu na goma da ake ce ma Jakollo, Musa Jakollo, shi ne ya yi hijira daga wani gari da aka ce Mafuta To a Senegal a yanzu, shekaru masu yawa kafin a haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda dalilai suka sa wanda hijira ya zo ya zauna a Konni da ke Nijar. Daga bisani kuma suka tashi suka dawo a Sokoto tun kakannin nasa. Bayan shekaru ɗaruruwa aka haifi Shehu Usman a wannan waje.
Shehu Usman ɗan Fodiyo danginsu ya kasance dangi ne na karatu. Dama su ko a cikin Fulani wanda suka hijira a wannan lokaci, to za ka ga dangi-dangi na Fulani ne kusan guda 10. To amma su danginsu da ake ce ba, a Hausawa suna ce musu Toronkawa, su kuma suna ce maka su Toɓe. To su gida ne na malanta. Su normally ba kiwo ya dame su ba da makamantan su, malamai ne tun a wancan lokaci. To bayan shekara 200 aka zo aka haifi, bayan shekaru masu yawa aka haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo. Ya tashi ya karatu tun ga mahaifinsa. Mahaifinsa malami ne da ake ce ma Muhammad. Ana masa laƙabi da Foduwe, Foduwe, wanda Hausawa suka ce Fodiyo. Ma'anarsa dai shi ne malami masani shari'a, mahaifinsa kenan. So ya karatu ga mahaifinsa, ya karatu ga kakarsa, mahaifiyar mahaifinsa kenan, ana ce mata Hauwa. Haka ya karatu ga akwai wani kawunsu, kawunsa, daɗa kowa ne ko yaya ne ko ƙane na mahaifiyarsa, ana ce mishi Malam Ɗanraji, Malam Ɗanraji, haka ake ce masa. Wani babban malamin hadisi ne wanda ƙasar Hausa ya fi kowa san ilimin hadisi. Ya san ilimin hadisi, ya san kanikaci. Abinda suke cewa ma, duk waɗannan littattafai guda shida da ka sani, manya-manyan kundaye da aka taskace hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, ya haddace su, shi wannan kakan nasu. Saboda shi ya karatu ne ga manya-manyan malamai na duniya. Babban malaminsa shine Al-Hafizu Sindi. Al-Hafizu Sindi wani babban gogon malami da duk duniya ta san da zaman shi. Balarabe ne ɗan Misra. So shi ne babban malaminsa a gefen hadisi. To ya yi karatu gun wannan malami nashi da ake ce ma Malam Muhammadu Ɗanraji, wanda ya sha ba su certificates na waɗannan littattafan, irin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidhi, Ibn Majah da sauransu. Duka sun karanta waɗannan littattafai, kuma yakan ba su abin da ake ce ma ijaza. Ijaza shi ne yadda kake yin digiri yanzu sai a baka mai takarda idan ka kammala, wannan certificate ne. To su wannan lokacin suka ce masa al-ijaza. Kamar lokacin da suka karance Sahih Bukhari gun wannan malami, sai ya ba su ijaza cewa ni malami na Al-Hafiz Sindi, duk duniya ta san gunsa na yi karatu Sahih Bukhari, so ga certificate ɗin da ya bani, shi kuma daga malamin sa wani, shi kuma daga malamin sa wani, har izuwa shi wanda ya rubuta littafin da shi ne al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari al-Ju'fi maulahu, har izuwa Imam al-Bukhari wanda yake shi ke da wannan littafi. Shi yasa da ya ba su wannan ijaza, saboda ta yi sauƙin kiyayewa, ƙaninsa a Sheikh Abdullahi al-Fodowi sai ya sa ta a waƙe, ya waƙe wannan certificate ɗin cewa malam wane ya karantar da Bukhari, shi kuma daga malaminsa da wane, daga malaminsa, daga malaminsa Ibn Hajar, shi kuma daga malaminsa wa. Zaka ji manyan manyan malaman hadisi har zuwa Imam al-Bukhari. Yace: "Haddathana Muhammad ibn Raji, ammuna Khulasatul Hujjaji الجامع الصحيح للبخاري والشيخ عثمان عليه القاري، عن شيخه بطيبة أبي الحسن الحافظ السندي حافظ السنن، عن شيخه محمد حياتي، عن ابن سالم، عن الثقات محمد البابلي المصري، عن سالم أبي النجا السنهوري، عن أحمد الحجاج، عن زبيدي، عن عبد الأول، عن الداودي، عن السرخسي، عن الفربري، عن البخاري العظيم الأمر." Har zuwa Imam al-Bukhari. Daga cikin malamansu akwai wani babban malami da aka yi a ƙasar Hausa, shi kuma ya fi kowa sanin abin da shafi fiƙihu, abin da shafi hukumce-hukumce, saboda babban littafi na Mukhtasar Khalil, wanda ba wani mazhabi da yake da littafi da yake da wahala ya taskace mas'aloli da hukumce-hukumce ba sai aka wannan littafi na Malikiya, ana ce mishi Mukhtasar Khalil. Littafi ne mai wahala sai wani da wani. So shi wanda malamin nasu, abin da suke faɗa suna cewa shi ba wai ya haddace Mukhtasar Khalil ba ne, a'a, shi ya haddace sharhukan da malamai suka wa Mukhtasar Khalil. Amma wannan Mukhtasar Khalil ɗalibansa suke haddacewa. وهو ما صدق عليه اسم ماء بلا قيد وإن جمع بدن أو ذهب بعد جموده أو كان اسمه بهيمة أو حيض أو جنب. Wannan ɗalibansa suke haddacewa. Amma shi يحفظ الشروح, sharhukan wannan littafi ya haddace. So haka ya je karatu gun wannan malami. Akwai babban malami Ina ga sai mu takaita bakinsa, ana ce mishi Malam Jibril ɗan Umar. Shi wani malami ne da aka yi a Agadas ta Nijar, wanda kakab ƙasar Hausa a lokacinsa ba malamai biyu da suke saɓani kan cewa ya fi kowa ilimi. Ba saɓani. Kakab ƙasar Hausa ya fi kowa ilimi, shi wanda ba saɓani. Wani babban malami ne aka yi, buzu ne, yana zaune a Agadas. To sun je wajensa suna karatu. Sun karanta fannona da yawa wajensa, irin su shi fiqhun kansa, irin su usulul fiqh, irin su ilmul hadith. Malami ne komai ya sani, kusan zaka ce duk ilimin da yake a zamaninsa ya san shi. So kuma zaka ga yadda suke yaba wannan malami, yadda suke cewa duk da ake ganin mu ba abin da muka sani, dan ba ku san Malam Jibrilu ɗan Umar ba ne. Inda ku san shi da mu ni ba ku ce ni Shehu Usman na san wani abu ba. Har yana cewa in qila fiya bi husni dhanni ma qila fa mawjatun ana min amwaji Jibril. Duk abin da za a faɗa na cewa na ina da ilimi, na rubuta littattafai ɗari da wani abu, na zo na jaddada addini, na yi kaza, na yi kaza. Ya ce to don ba ku san Malam Jibril ba ne. Ya ce ni ba komai ba ne face wata kumfa ce daga tekun Malam Jibrilu ɗan Umar. Shi ne za ka ji a Sheikh Abdullahi bin Fodio ƙaninsa yana yaba shi, yana koɗa shi, yana wasa shi, cewa wannan malamin malamai ne, ba wanda isa iya jayayya da shi ta ilimi. Wani teku ne wanda ba ta da gaba, teku ce mai lilwa da zofi a cikinta. Sun yabe shi sosai a wannan wato manzuma ta shi Jibril man jama'a ilahu bihi lana dinan hanifan مستقيم المنهج وافى وحزب ضلالة في تلعة والدين في وهد كشيء بهرج. Izuwa abin da suka yi masa kasida ce mai tsawon gaske. Su shi Usman bayan duka wannan karatu da ya yi mai ɗimbin yawa, wanda har ana cewa lokacin da ya kai shekararsa 20, so ba wani littafi da ake karantarwa ƙasar Hausa face ya karance shi. Shekararsa 20 a lokacin. Da haka duk wani littafi da kasan malami zai sa gaban shekaranta to ya karance shi. Wanda kuma ba za ka san karatun da ya ba sai ka san me ake ce ba ƙasar Hausa shekara 200 da suka wuce. Saboda ƙasar Hausa malaman da suke shekara 200 da suka wuce to sun fi duk malamin da ka sani yanzu a Misira ko a Morocco ko a ƙasashen duniya da yawa inda suke akwai ilimi. Malaman ƙasar Hausa sun fi wannan. Saboda idan ka saka karatun da ake yi Morocco shekara 200 da suka wuce, irin su Kairouan, irin su Algeria, da sauransu, to wannan karatu shi ake ƙasar Hausa a wannan lokaci. Wanda ko ba za ka gane wannan ba sai kana karatu. Da zuwa muna magana Imam Zahabi cikin Tarihul Islam, yana magana manyan malamai, ya rubuta mujalladi 50 yana kawo malaman duniya, 50 volumes ya rubuta, 50 volumes yana kawo malaman duniya. Daga ciki, duk da cewa ya rayu a Syria lokacin da ba waya, ba wani means of communication, ba wani abin da za ka ce gashi, amma a lokacin yana bayani cewa yana da labari wasu manya-manyan malamai da lalle malamai ne. Ya ce wadda aka yi a garin da ake ce ba Bahau Nuh, Bahau Nuh Borno kenan, haka suke ce mata a wannan lokaci. So ba za ka gane karatun da shi wasu ba ba sai ka san menene ake karantawa a lokacin da, saboda za ka sami fanni-fanni na ilimi sun fi fanni 30 da ake karatu. Don su wancan lokaci komai karantawa suke, har medicine karantawa suke, medicine tib fanni ne kuma karatun suke. Suna karatu ilmul falak, ilmul falak astronomy kenan, astronomy karatun suke. Yadda ka sai ya karanta fiqhu, ya san fiqhu, haka ya san ilmul tib, haka ya san medicine, haka ya san falak, ilmul anfaq, haka ya san aljabu wal muqabala. Aljabu wal muqabala kusan ka ce mathematics kenan. Fanni ne mai zaman kashi da ba musulmi sai ka ga wushi. In ka je kuka ji lecture da muka yi wancan lokaci, so za ku ji mu yi bayani har Muhammadu Bello ɗansa yana littafi kan aljabu wal muqabala, wanda wannan fannonin na aljabu wal muqabala su ne asali na mathematics. Duk su suka haifi su algebra, algorithms, duk wani abu da ake gani da da yawa na topics da ake gani a physics. To waɗannan fannonin na aljabu wal muqabala su suka haifi waɗannan fannonin. Su haka suke karatu a da.
Su Shehu Usman ya karatu mai yawa sosai, wanda ko ba za ka gani ba sai ka duba ɗalibansa za ka gane. In ka duba ɗalibansa, shi Sheikh Abdullahi bin Fodiyo, wanda yana littattafai kusan 170 a fannona da yawa da ilimi. Ɗansa Sarki Musulmi Muhammadu Bello yana littattafai. Da muka yi waccan lecture mun kawo littattafan da ya rubuta kan medicine, littafi 11 Sarki Musulmi Muhammadu Bello ya rubuta, wanda ba labari ba ne. Guda ake da shakkun littafin sa ne ko ba nasa ba ne, amma 10 tabbas littafansa ne. So sai ka dubi waɗannan da sauran ɗalibansa za ka gano shi waye shi. Da haka ya karatu mai yawa. Kuma haka in ka duba rubuce-rubucensa za ka ga ya rubutu mai yawa. Littafansa yau sun kai littafi 100 da wani abu, wanda tabbas littafansa ne. Ga su nan ana ta aiki a jami'o'i, har yau wasu ka rubuta thesis na PhD, masters a ƙasashen duniya daban-daban da Najeriya kanta. Ana bincike-bincike a kai, ana gabatar da papers. Za ka yi mamaki. Na akwai littafansa da yawa sai ka ɗauka cewa kamar yana raye yanzu haka, yadda yake siffanta ƙasar Hausa da matsalolinmu da yadda ake magance su da makamantansu. Da za ka karanta littafinsa, a misali Usulul Adl, akwai wani babanmu da ya fassara shi zuwa Turanci, The Principles of Justice. In ka karanta wannan littafi, to sai ka yi mamaki, sai ka ce kamar da Shehu Usman ya rubuta shi a ƙasar Hausa, wanda shugabanninmu abin da yake buƙata su karanta kenan, irin wannan littafi. Na'am. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya zo ya tarar da ƙasar Hausa tasowarsa, tun da shi ƙasar Hausa ya taso, yankin Hausa Fulani yake. Ya taso ya cimma abubuwa masu ban mamaki. Sai ga abin da yake karantawa a littafi daban, amma yadda yake ganin society sa daban. To saboda himma irin tashi ya ɗaukar wa kansa cewa zai iya nasa ƙoƙari. Ba za ka gane yadda tarar da ƙasar Hausa ba sai ka dudduba littattafan shi da ya rubuta, da waɗanda wasu su suka rubuta, da wasu ba sai daga baya-baya sosai aka rubuta su, wanda suke siffanta ƙasar Hausa da yadda ya cin musu. Ba kamar littafinsa Nurul Albab, Nurul Albab. Akwai littafinsa irin su Alfarqu Baina Wilayati Ahli al-Islami wa Wilayati Ahli al-Kufri, da littafinsa Tamyizul Muslimina min al-Kafirin. Wani littafan nashi guda uku, za ga yadda ke siffanta ƙasar Hausa. Haka in ka duba littafai irin su Tazyinul Waraqat bi Jam'i Ba'd Ma min al-Abyat na Sheikh Abdullahi al-Fodiyo. Haka in ka duba Infaqul Maisur da Sarki Musulmi Muhammadu Bello, kai littafan da aka rubuta baya baya ba, irin su Mawsufatu Sudan na Abdulkadir Dan Tafa, irin mahaifin Waziri Sokoto na yanzu, mahaifinsa Dr. Waziri Junaid kenan, littafinsa da Dabtul Multaqatat. To in ka karanta wannan littafai za ka gano irin aiki da Shehu Usman Dan Fodiyo yayi. Kada ku ɗauka wai yanzu ne da malami kawai zai zo ya ɗaya wa'azi. Yanzu ga kun zo kawai an ce ku zo, kawai kun zo ina wa'azi. Ba haka ba ne. Can lokacin ana yi ne ana cewa babu su. Ana cewa za mu kashe ka. Ba ma za mu kashe ba, an ɗauko matakin kashe shi. Mutane sun sha wahala sosai. An karkashe mutane sa fiye da yadda kuke tunani. Kila za mu ɗan tsokaci kan wasu abubuwa daga ciki. Daga Shehu Usman Dan Fodiyo a waɗannan littafai ya sifanta yadda ya tarar da ƙasar Hausa. Kusan ya karkasa mutanen ƙasar Hausa kashi biyar. Ya ce akwai kashi na farko, su ne mutane da suna bautar gumaka, suna bautar itatuwa, suna bautar ruwa. Su ba su da alaƙa ma da addini kakaf, ba su ma ji ƙamshin addini ba. Wanda su ne maguzawa kenan. Ya ce sannan akwai waɗanda su kashi na biyu ne, suna sallah, suna azumi, suna zakka, duk abin da ka sani musulunci suna yi, amma fa sukan cakuɗa da ayyuka na me? Na kafirci. Sai mutum yana sallah, yana zakka, yana menene, amma in wani aiki da ya yi shi, ko baka san komai ba, baka taɓa zuwa makaranta ba, matsayin ka wanda ya taso cikin musulmi, ka san wanda aiki ba musulunci ba ne, kafirci ne yake. So haka suke. Kaso na biyu, wanda ya ce mafi yawan malamai na ƙasar Hausa, mafi yawan malamai Hausawansu da Fulani su, da mafi yawan sarakunan ƙasar Hausa, Hausawansu da Fulani su, wannan nau'in suke. So kaga zai sha wahala kenan. Saboda ya zama masu gari a haka suke, malamai su ma a haka suke. Za ga malami da sallah yana komai yana bi, amma fa in ya baka wani laƙani, kana son mulki ko kana son wani kaza, kai ka kawai laƙani ba sai ya gaya ba, kai ka san kafin shi ba sai ya gaya ba. So haka sarakunan suke.
So da ya ce akwai nau'i na uku, suna sallah, suna zakka, suna komai da ka sani, amma suka cakuɗa ayyuka su da ayyuka da bid'a. Su ba da kafirci ba ne, ayyuka da suke cakuɗa bai kai da kafirci ba, bid'o'i da jahiliya. Akwai nau'i na huɗu, ya ce waɗanda za ga suna azumi, suna sallah, suna zakka, komai suna yi, sai dai suna aikata bid'o'i. Amma meye bambancin bid'a su da ta nau'i na uku? Su bid'o'in da suke yi ba su jin cewa bid'o'i ne suke yi, ba su ji cewa waɗanda bid'a ce muke yi, suna jin cewa wannan wani abu ne ba da Allah ya saukar. Da haka yadda Allah ya ce a yi sallah, wannan bid'a ba Allah ya saukar da ita. To sannan akwai nau'i na biyar, su ne waɗanda suke alal jadda, wanda suke su suna tafarki na gaske, musulunci suke yi, suna tsaye da sunna, ba sa bidiyoyi da makamantansu. Waɗanda ya ce ba su da yawa. To shi Shehu Usman dan Fodiyo, daga cikin taimakon da Allah ya masa, mafi yawan malamansa, in baka ce duka ba, to ai waɗanda malaman su suka tarbiyyantar da shi. Don haka wannan sai ya sa Shehu Usman dan Fodiyo lokacin da ya kai shekararsa 20 sai ya fara wa'azi. Bai taɓa tunanin bawa ko zai jihadi ba. Ga dukkanin alamu abin da malamai suka rubuta, Shehu Usman dan Fodiyo a saƙon shi baya tunanin cewa zai jihadi. A'a, no, matsayin shi dai na wanda yake da ilimi, ya ga ana abubuwa ba daidai ba, wanda Allah ya zaba masa dole sai ya bayani, dole ne. Idan ladina yaktubuna ma anzalna min al-bayyinat, kada ya shiga daga ciki. Ban kataba ilman aljamahu Allah bil jami min nar, kada ya shiga daga ciki. Allah baka ilimi wanda ba wai zabi yake da ba, ba wani abu ne da passion, sai ka ga da baka yi, in baka ga da ba za ka yi ba, wanda dole ka yi. Dan ba haka kawai Allah ya hada ba wanda kai baka ba, an baka ne dan ka yi aiki, to dole ka yi. Kawai shi Usmanu shekarar sa 20, duk abin da ake buƙata da ilimi yana da, ya san shari'a, ya sa hadisai, yana da ilmomin harshen Larabci, yana da ilmomin na zaman duniya, a ilmul ba sociology, waɗannan ilmomin duk yana da su. Kawai sai fara wa'azi, yana wa'azi a garin da aka haife shi, shi da garin Ɗagel. Ɗagel, duk da su cewa Fulani a yayin su Ɗaƙel suke cewa, Ɗaƙel, Ɗaƙel, bita'in wa qafi mubalai ne, ita ta'un da qafun ɗin ibala ake musu, Ɗaƙel. Haka shi Ibn Fodi ya faɗi cikin Tazyinul Waraqat. Kamar Fodiyo da muke cewa Fodiyo, su Foduwe suke cewa da Fulatanci, Foduwe da makamantansu. Da haka sai fara wa'azi gare su Ɗagel. Daga nan yana shiga ƙauyuka da Sokoto, haka yana shiga har ya fara shiga ma abin da ƙauyuka na Kebbi, garuruwa na Kebbi, yana wa'azi, yana wa'azi, yana wa'azi, yana wa'azi, har ta kama ya ɗaga daga nan ya je har Zamfara. Sai je Zamfara ya shekara 1, shekara 2, ya yi wata 1, wata 2, yana wa'azi. Haka ya ta yi. Su kuma kada ka ɗauka wa 'yan shi wa'azi shi suwa ɗan Fodiyo, 'yan wa'azi da muke yi dai a yau, ba 'yan wanda wa'azi ba ne. A zo ana ta wa'azi, ana a jawo ayoyi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ba da wa'azi ba ne. Duk da ya tara ilimi da yawa, kuma yana da rubuce-rubuce da yawa wanda sai da malamai. Akwai littafin shi da yawa, in ba ka kai malami ba ka yi karanta su, in ba ka san usul fiqh ba, ba za ka yi karanta su. Sai ka yi nisa a shari'a kake gane wa me yake mana. Suna da yawa littafin shi. So amma iya zo wa'azi, kada ka ɗauka wa'azi yake yi irin wanda a simple wa'azi yake, simple. In ba da wa'azi za ka auna shi, za ka ce wannan ba za ka ce wannan ɗalibin ilimi ne, saboda shi ba manufar shi ne ya zo ya buɗe ya tada kowa ba, a ba shi ne manufa ba, bai zai faɗa mutane wanda za su gane. Da haka Shehu Usman ɗan Fodiyo ɗansa ya rubuta littafi da ake cewa At-Turjuman fi Kayfiyati Wa'z Sheikh Uthman, littafi da yake ba bayani ya Shehu Usman da yake wa'azi. To in ka karanta littafin da Sarki Muhammadu Bello, za ga ya faɗi cewa duk inda Shehu Usman ya je yana wa'azi baya fita cikin al-arkanul khams ko qawaidul islam al-khams: sallah, azumi, zakka, be Hajj, sai be sai tauhid. Shine da farko. Don haka shi yake mutane wa'azi, har yana kawo ba mai Shehu Usman da ke fara gefen tauhidi, ya kamata a san kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, me take nufi wannan kalmar? Idan kace ka da ta, me take nufi? Shikenan. Sallah kuma, ya zaka yi sallah a matsayin ka na musulmi, kuma ya zaka gyara sallah? Simple abubuwa ke, ba maganar jawo ayoyi da hadisai ba ne, wanda sai ka zo makaranta ya haɗu da ɗalibansa yake wannan, ko malamai. To wannan ikhlasi da yake da Dai abu yi dan Allah, ba wata manufa ke da kawai. Kai har ya kasance cikin bayan ɗalibansa da suke karatu gusa, wasu ka tafi ƙauyuka suna bin tsari irin nashi. Kaka ce komai, mutane sun yawaita, har da ce wasu Shehu mai jama'a, Shehu mai jama'a. Wanda lokacin da an ce jama'a, wanda wani take ne na mabiyan Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wanda kuma tun kafin zuwan ba Shehu Usmanu Dan Fodiyo akwai wata mata da ake ce Ummu Hani. Ummu Hani ta zauna ƙasar Hausa, ta yi wannan bishara, ta ce nan ƙarshen zamani Allah zai tada wani a wannan ƙasa. Duk da kuke gani abubuwa sun lalace, to zai yi wa'azi kuma abubuwa za su gyaru sosai a ƙasar. Ana ce mata Ummu Hani, shekaru ɗaruruwa kafin a fi Shehu Usman Dan Fodiyo. Kuma ta ba da sifofin shi na cewa duk da wanda za su bi shi, kowa zai bi shi, dukkanin ƙabilu kowa zai bi shi, saboda ba kira yake ga ƙabilarsa ba ko wani abu da yawa ƙabilarsa ba, da haka kowa zai bi shi. Sannan ta faɗi cewa wanda suke bin shi mabiyansa za a dinga ce musu aljama'a, haka ta faɗi, ta ce jama'a za a dinga ce musu. Sannan mabiyansa daga cikin Fulani, to su ba za su dinga kiwo ba kamar yadda Fulani ke kiwo. Kuma duk haka ta faru. Wata mata da shi Ummu Hani, na tattauna da wata profesa ce tana bincike kawai da Ummu Hani, take cewa inda binciken ta kai a yanzu ta gano cewa wanda Ummu Hani din ashe ba kusa kusa aka yi ta ba, kusan asr tabi'i da aka yi ta, tun lokacin wucewar sahabbai almajiransu lokacin aka yi ta. Sannan an yi ta a Spain ne, Spain, Al-Andalus, wanda kusan da asali ƙasar musulmi shigo. Har nake ce mata to ga dukkan alamu ta yiwu tana cikin wanda ake ce al-Mosikiyun, Mosek ake ce musu da turanci. Mosek su ne wanda bayan zo an ci garin Andalus, Spain kenan, an tarwatsa musulmi, a yi mahakimun taftish. Mahakimun taftish wani zalunci da aka taɓa yi ga tarihin, ba taɓa cin zarafin a cibar ɗan adam mutunci, a taka humanity kamar wanda abin da aka yi ba. Da ka ji ana magana Guantanamo Bay, labari ake, sai ka ji yadda aka yi mahakimun taftish da kiristoci suka zo suka karɓi Andalus, irin azabar da suka ba musulmi, abin ya saba wa hankali, ya saba wa hankali. Kuma har yau gidajen tarihi na Spain akwai wanda abubuwa da azaba da suke ba musulmi. To mutanen Andalus wani su da yawa su yi, mutanen Spain da yawa su yi hijira, wasu sun je a Morocco, wasu sun zauna Algeria, wasu kuma suka zauna wajen Spain. Su ake ce ba Mosek, Mosikiyun. Da cewa ta ga dukkan alamu bisa ga yadda yake, to ita 'yan Mosikiyun ce. Da haka akwai da sun hijira da yawa, kila ita tana cikin wanda sun hijira da yawa, ko ita ɗaya ta zo, ko tana tare da wasu mutane, duk dai tana malama ce ta shahara, Allahu a'lam. Amma ta zo ƙasar Hausa ta zauna ta yi wannan bayani. Don haka Shehu Usman sai ya kasance yana wa'azi a irin waɗannan wajaje, Zamfara, Kebbi da sauransu. Bayan wannan da mutane suka yawaita, to shi kenan, bayan da mutane suka yawaita jama'a, sai sarakuna suka fahimci cewa kai, ba sa buƙatar haka. Bisa ga ƙa'ida ta mulki, shi mulki yana da ƙa'idoji. Kullum nake gaya mutane su bar wahal da kansu. Akwai abin da duk mai mulki sai ya yi shi, ko ka sani ko bai sani ba, ko ya sani shi ko bai sani ba, sai ya aikata. System ne. Haka mai kuɗi, idan mutum mai kuɗi ne, akwai halin da sai ya yi shi, ko ya sani ko bai sani, zai yi shi. System ne. Ya ka kai da hake talaka ke ganin ba haka ya kamata dinga tunani ba, dole sai ya tunani haka. System ne. To shi al'adar mulki aka ce ba a sarki biyu a gari ɗaya. So dawa da malanta da kuɗi in suka gawo ta suka yi yawa, mulki suke koma. Saboda meye mulki da ba mutane, ka iya mallakan mutane, ku yi kada ku yi, kuma su saurara, shi ne mulki da ba. To lokacin da mutane suka yi yawa, jama'a suka yi yawa, to dama gwamnati za ta yi ƙoƙari ta mayar da shi aljihunsu. Wanda ƙa'idar mulki shi yana cikin abubuwan da Ibn Khaldun ya faɗa cikin muƙaddimarsa. Abdurrahman Ibn Khaldun, wanda shi ne father of sociology. Turawa da kansu suna faɗi wannan, ba Adam Smith ba. In ka karanta muƙaddima za ka tabbatar da cewa lalle shi ne father of sociology. To ya faɗi wanda yana cikin ƙa'idodin da ya faɗa. Su masu mulki duk wanda suka ga cewa ya tara mutane, Ta kowace hanya sai sun bai da shi a jihunsu. So kuma ko ya sani ko bai sani ba, zai musu aiki. In ya sani, in bai sani ba, zai musu aiki. To waɗanda suke iya cejiya wa shiga aljihun gwamnati ba su da yawa. So abinda gwamnati ta so ta yi da shi a wannan lokacin, sarakuna musamman yankin da yake zaune da ƙasar Gobir. Sarki Yunfa ya iya wa ya saya za a yi, sarki na fata ya za a iya mai da shi a aljihunsa yake da haka shi ne a ƙyale shi matsayinsa ne na malami, shi ake sai ke yi daban, wa'azi ne yake ba wanda abu da yake faɗa ba. Ba da yake faɗa, wa'azi ne yake karantarwa da yake. So wannan dai aka fara takun saƙa, aka fara saka masa ƙa'idoji. Daga cikin ƙa'idojin da shi na fata ya saka masa cewa wani lokaci kawai sai aka je aka yi shela a kasuwa, a unguwanni, cewa ga sanarwa daga sarki guda uku. Ta farko, daga yau fada ta ba da umarni cewa kada wanda ya sake wa'azi in ba Shehu Usman ɗan Fodiyo ba. Sannan kada wanda ya yi addini in ba na uban shi ba, addinin kaka da kakanni. Wannan kauɗin da aka kawo wai kaza ake yi ba haka ake addini ba, a gyara kaza, duk ba gwamnati ba ta buƙatar wannan. Yadda ka taso kaga ana yi, a ci gaba da haka. Da farko kenan. Na biyu, kada wanda ya sake naɗawa wani, ba a sawa wani, saboda mabiyansa suna wannan. Sannan kada mace da ta sake lullubi, shi ne na uku na ƙarshe. Da haka yadda aka tashi dai kowace jikinta suke yake, amma wai ki lullubi ki yi mayafi, a ba wannan labari. Duk da uwaye mu kusan ba hijabi suke sakawa ba ko? Ƙasar Hausa ba hijabi suke sakawa ba, amma dai mayafi suke yi, wanda mayafi su kuma yafi hijabin da ake sakawa yanzu. Kakanninmu da muka taso za ka ga mayafi suke sakawa mai kauri sosai, wanda yana cikin ƙa'idojin hijabi. Da haka ba hijabi suke sakawa haka, mayafi dai suke sakawa. To wannan shela abubuwa uku da aka yi kenan. Sarki na fata bai daɗe da ba da wannan shela ba sai ya mutu. Kawai sai ɗansa ya zo, ana ce masa Yunfa. To shi dama Yunfa ɗan Galadima ne, mai jiran gado, wanda kuma yana ganin baban ya cika takawa sannu sannu. Kamata a ce wannan haka a yi ta a ƙare ta kawai. Kuma haka za ta faru dama. Dama duk aka samu sarki da ɗan Galadima sai an samu haka. Shi ɗan Galadima ko shi zai gani cewa ga yadda ya kamata a yi. Saboda shi akwai ƙuruciya da ƙananan shekaru, kuma bai da hangen nesa, gani ka komai zai iya yiwuwa. Ko bai lura da ma'alatul umur, abubuwa da suke iya kai su kawo. Abin da ke faruwa Saudiya yanzu ke dago. Yawwa, kaga babansa ai ya tattaka a hankali. Amma Bin Salman da ya zo ba ganda ya ba. Yanzu a cikin prison ɗin Saudiya, duk wanda kaga an kama malami ne. Malaman da aka kama, waɗanda aka sani ba, waɗanda aka sananni, famous daga cikin malamai, sun fi 200 suna cikin sijin ya kama su. Amma babansa bai iya haka ba. Bai iya haka ba. To shi Yunfa da ya zo ya ga cewa haka Shehu Usman da ai ba wata haka ce a ce sai an dogon plan ba, sai ai kaza, sai ai kaza. Malami kawai mai da'awa, malami mai wa'azi. Kawai a kushe shi a wuce mu. Da haka da ya zo ya kira Shehu Usman ɗan Fodiyo, ya ce ya zo. Ya ce masa to duk abubuwan da babansa ya saka da ƙa'idoji da Allah bi su, da Allah sa zama da lafiya. Ya ce me muke yi? Karantarwa muke yi sai wa'azi, ba abin da muke yi. Ya ce eh, wa'azin ne ba a so. Ba a so. Ka bar abubuwa yadda ka gansu, amma ka ce ba haka ake yi ba. Wannan malamai duk ka fi sani ne, malaman mu. Ya ce to inda wanda ne kai ba za a bari ba. Saboda shi addini da Allah ne, kuma ƙasa ta Allah ce.